الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 27 ga watan biyar, watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 18 ga watan 11 a Gregorian kalanda 2025, 2025. Wannan shine kasa ɗinmu na 145 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz na Dr. Al-Allama Abdul Azim Al-Badawi alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wa yusannu ba'dal faraghi min dafnihi umurun. An sunnanta ayi wasu al'amura bayan binne shi, wasu al'amura a yi su sunna ne game da wannan. Mun kawo wasu abubuwa, sai muka zo dogon hadisi da yake nuna mana ya halatta bayan an binne mamaci a yi wa'azi, a yi nasiha, a wanda Annabi ya ba da labarin a yanayin yadda mumini ke kasancewa da kuma yadda kafiri ke kasancewa. Amma kafin mu ɗora, za mu amsa wata tambaya. Wata takarda ce jiya ko wancan satin aka miƙo min cewa wani ya aiko game da matsalar wannan mai jan kunne na Amerika. To ga wata addu'a kamar yadda wasu suke rabawa: Allahumma rabbas samawati as-sab'i wa rabbal arshil azim, kun lana jaran min Donald Trump wa ahzabihim min khala'iqika an yafrud alaina ahadun minhum aw an yatgha, azza jaruka wa jalla thana'uka wa la ilaha anta illa anta. Ma'anar addu'ar shine: ya Allah, ubangijin sammai guda bakwai da kuma ubangijin al'arshi mai girma, ka kasance tare da mu da kare mu daga masifar Donald Trump da shi da rundunarsa wanda suna cikin halittunka, a ta yadda ba za su ainihin wato yi ɗagawa a kanmu ba, ko ba za su zalunce mu ba. A haƙiƙa girmanka ya ɗaukaka, dan nan kuma yabonka ya ɗaukaka, kuma babu abin bautawa bisa cancantar dacewa sai kai. To wannan addu'a da a ce lokacin da aka rubuto sai a ce rawahul Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi daga Annabi cewa idan wata masifa ta taso, to ku karanta wannan addu'a, kuma sannan ku sa sunan wanda wannan masifaffen da ya masifance ku ya dame ku, ku sa sunansa a wannan gurin. To kaga da idan ka ce mana ga daga inda aka samu, sai mu je mu bincika mu tabbatar eh, abin da ka faɗa haka ne, daga inda ka faɗa an rawaito haka ne. In muka tabbatar haka ne, sai mu bada jawabi cewa to yana da kyau a dinga yin ta domin neman tsarin Allah subhanahu wataala daga ainihin wato masifar Donald Trump da sauran miyagu da azzalumai. Magana mafi inganci, wannan addu'a ni dai ban san daga ina ka samo ta ba, kuma mu a ka'idar mu babu wata addu'a da za mu yi na neman tsarin Allah daga wata masifa ko wani bala'i in ba addu'a da ta zo daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Ina fata an fahimta. Ka je ka ɗauki Hisnul Muslim, akwai addu'o'i game da kariya na masifa da bala'i da tashin hankali. Ka je ka yi, yafi akan a ce a zo a ɗauko wani larabci a shirya shi a rubuto a ce a karanta. Gaskiya wannan ni ban san ina ya tabbata ba. Ok, ya zo a cikin Sunan Muslim. To masha Allah. Ok, to alhamdulillah. To kun ji baban Maryam ya ce magana addu'ar ta tabbata, tana nan a cikin Hisnul Muslim, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. To tunda ya tabbata, kuskuren da aka yi ne ba a rubuta mana inda aka rawaito ba, kawai aka rubuto zallar addu'a. Ina fata an gane. Amma da an rubuta mana cewa Bukhari ya rawaito ko Muslim ya rawaito ko tana nan a cikin Hisnul Muslim, to kaga shikenan sai a sanar. To tunda ya tabbata, ga tunan addu'ar: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim.
Kullana jaran min Donald Trump, ma'ana ka sa sunan Donald Trump ko kuma wani wanda ya gallabe ku ko ya ishe ku, wa ahzabihim min khala'iqika, da kuma rundunarsu wanda suke daga cikin halittunka, an yafruta alaina aw ahadun minhum aw an yatga, ta yadda ba za a samu wani daga cikin su ya zalunce mu ko kuma ya dagawa akan mu ba. Azza jaruka, lamarinka ya girmama game da kare musulmi daga fadawa masifa. Wa jalla sana'uka, kuma yabonka ya inganta ya tabbata. Wala ilaha illa anta, kuma babu abin bautawa bisa tantanta da dacewa sai kai. An gane? To tunda ta zo a cikin Hisnul Muslim kuma Imam al-Bukhari ya rawaito, to ta tabbata kenan. Dan haka sai a je a yi ta yi. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya kare mu daga wannan mugu, wannan la'ananne. Allah ya saka da alheri wa Maryam, jazakumullahu khairan. To wannan dai shine, dan haka ta tabbata tunda ya an tabbatar da ita a cikin Hisnul Muslim kuma daga Imam al-Bukhari. Allah ya hada mu da Imam al-Bukhari a Jannatul Firdaus. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun tsaya ne da inda yake cewa wa innal abdal kafira, nan ne za mu tashi ko? Lallai bawa kafiri idan kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, idan ya fara shirye-shiryen barar duniya da kuma fuskantar lahira ko, nazala ilaihi min as-sama'i mala'ikatun sudul wujuhi, to sai wasu mala'iku su sauka a kansa daga cikin mala'iku masu baƙaƙen fuska. Ai mun ji a ɓangaren mumini masu fararen fuska aka ce ko, saboda mala'ikun rahama ne. Amma a nan da ke mala'ikun azaba ne sai aka ce sudul wujuhi, masu baƙaƙen fuska. Ma'ahumul masuhu, tare da su akwai ƙyalle mai ɗoyi. In ba a manta ba, a ɓangaren mumini annabi ya ce za su zo da hanut, wato wani ƙamshi, wani turare da kuma wani ƙyalle mai ƙamshi daga aljanna. To shi ɓangaren kafiri kuma manzon Allah ya ce za su zo ne da wani abu mai wari, da ƙyalle mai wari, da wani abu mai wari. Fa yajlisuna minhum maddal basari, su ma za su zauna waɗannan mala'ikun azaba ɗin a daidai kayansa ko kuma a gabansa ko a gefen shimfiɗinsa, iyakacin kallonsa. Thumma yaji'u malakul maut, to suna nan a zaune a kusa da wannan mamaci, to sai mala'ikan mutuwa ya zo shi. Ina fata an fahimta. Su mala'ikun su za su fara zuwa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, hatta idza jaa ahaduhumul mautu tawaffatuhu rusuluna wa hum la yufarrituna. Har lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayansu, manzanninmu sai su ɗauke shi, wa hum la yufarrituna, ba sa sakaci da aikin da muka saka su. To idan suka zo suka zazzauna suna jiran mai gidansu ko ogansu ko shugabansu ya zo, to shine thumma yaji'u malakul maut, sai shi mala'ikan mutuwa din a sai ya ainihin wato zo. Idan ya zo, a hatta ya jilisa inda ra'asihi, sai ya zauna a daidai saitin kayansa. Fa yaqulu, sai mala'ikan mutuwan ya ce, ayyatuhan nafsul khabitha, ya ke wannan muguwar rai, ya ke wannan kazantacciyar rai, ya ke wannan rai mara mutunci. Al khabitha, duk fasarar da kaiwa al khabitha yayi. Al khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibuna lit tayyibuna wat tayyibuna lit tayyibati ulaika mubarrauna mimma yaquluna. Ko shine ya ce ayyatuha nafsul khabitha, yake wannan mummunan rai mara mutunci, kafiran rai mara albarka, ukhruji ila sakhtin min Allah wa ghadabi, ki fito zuwa ga fushin Allah da kuma ukubar Allah subhanahu wata'ala. Fito ki tafi zuwa ga fushin Ubangiji, fito ki tafi zuwa ga ukubar Ubangiji. Allah ka tsare muka saba mu za a yi wa wannan mummunan albishir ba. Qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in ji marawaici, a fatafarraqu fi jasadihi, sai ta rarrabu ta watsi a cikin jikinsa, ma'ana ta dinga kamar gudu daga fita daga cikin ran, ba ta son fita, sai ta warwatsu ta ainihin wato rarrabu a cikin jikin gangan jikin shi, ta yi kudu, ta yi arewa, ta yi wajen kai, ta yi wajen ƙafafu, ta yi wajen hannu, duk ta yawo ba ta son fita.
An gane? Fayantazi'uha, sai mala'ikan ya kamo ta da ƙarfin tsiya, sai tusgo ta, kama yunza'u saqudu a safudu min as-sufil baluli, kamar yadda ake tsigar gashi daga jiƙaƙƙen menene buzu. An gane? Yanzu idan ka kama gashinka yana bushe babu ruwa ko jika, ai yana da saurin tsinkewa da karyewa ko? Amma yanzu da zaka jika kanka da ruwa sai kuma ka ce ka tsigi gashin, yana da wahala ko bai da wahala? Yana da wahala. Yace to yadda za a tsigi wannan rai a fusgo ta daga gangan jikin wannan mutumin kafiri, wannan mutumin mugu azzalumi, shine kamar yadda ake tsigar gashi daga jikakken buzu. Ina fata an gane. Yana da wahala saboda idan ruwa ya ratsa gashi to yana da wahala wajen tisga. Maimakon idan a bushe ne da zaka kama haka zaka ga cas haka ka tsige shi, amma idan aka jika shi da ruwa in ka kama sai ya ja, sai hannunka ya zame. Haka ne ko ba haka ba? Kaga sai ai ta shan wahala kafin a tsiga. To haka ake tsigar ran kafiri. Allah ka tsare mu daga wannan masifa. To shine yake cewa kama yunza'u ko kama yuntaza'u a safudu min as-sufil baluli. Yace fa ya'khudha, idan ya cire ta sai ya ainihin wato kama wannan rai. Fa idza akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfata aini. Idan suka kama wannan rai ba za su batta a hannun mala'ikan ba in bayan ya cire ta, gwarko da gwargwadon tarfata ainin ko da gwargwadon kiftawar ido. An gane maganar da kyau ko? Hatta yaj'aluha fi tilkal masuh, har sai sun saka ta a cikin wannan kyalle mai wari, ko a cikin wannan yadi mai wari, ko a cikin wannan ainihin wato turare mai wari, ko wannan yanayi mai wari ya saka shi. Wa yakhruju minha ka antani rihi jifatin wujidat ala wajhi al-ard. Sai aji yana fitowa daga cikin wannan rai mafi munin wari na wata wato a mushe da ba a taɓa ji a doron ƙasa ba. Ma'ana za ka ji wari, ran tana wari sama da warin mafi warin mushen da ka taɓa ji a doron ƙasa, to za ka ji ran tana wannan warin idan aka cire ta aka sa ta a cikin wannan kyallan. Ina fata an fahimci magana. Fa yas'aduna biha, sai su hau sama da ita. Fala yamurruna biha ala mala'in minal mala'ikati illa qalu, ba za su gushe ko su gifta da wannan ran akan ainihin wato a sama ba, illa qalu, face sai sun faɗa ko an ce ma hazar ruhul khabith. Wannan wani irin muguwar rai ce, wani irin azzalumar rai ce, wani irin fitinanniyar rai ce. Ina fata an fahimci magana. An gane? Idan suka ji duk saman da aka wulƙita da ran aka wuce, idan aka wuce sama ta ɗaya, mala'iku sama ta ɗaya in suka ji warin ran sai su ce wannan kuma wata irin muguwar rai ce aka shigo bara da ita wannan sama ta ɗaya. In aka je sama ta biyu suka ji wari na tashi na bala'i, ce wannan irin ainihin wato rayi ce mai wari, wannan irin muguwar rai ce aka zo mana da ita haka. Fa yaquluna, sai su mala'ikun da suke ɗauke da wannan rai, an gane maganar da kyau ko? Fulanu bin fulani, ai ran wane ne ɗan wane. Bi aka bahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya, da mafi munin sunaye da ake kiransa a nan duniya. Saboda duk wani kafiri, duk wani ɗan iska zaka samu akwai mummunan suna da ake kiransa da shi. Duk wani mutumin banza zaka samu ba asalin sunansa na kirki ba, akwai suna da ya rataya wa kansa ko aka rataya mar na wannan shegantakar da yake. To shine manzon Allah ya ce za a kira shi da mafi munin sunan da ya zama ana kiransa da su a nan duniya. An gane? Hatta yuntaha bihi ila sama'i dunya, ba za a gushe ba har sai an kai shi zuwa ga wannan sama da duniya. Fayastaftahu ko fayustaftahu lahu, sai a nemi a buɗe masa ƙofa, a nemi a buɗe masa ƙofa.
Ma'ana a nemi a buɗe masa ƙofar sama domin a shige da shi zuwa sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sai ya karanta wannan ayar take cikin suratul A'raf da Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha, lalle waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu kuma suka yi girman kai gabarin ayoyinmu, la tufattahu lahum abwabus sama'i, ba za a buɗe musu ƙofofin sama domin shigar da rayukansu ba, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyati, ko har sai inda zai yi raƙumi ya shiga ta ƙofar allura. Zai yi raƙumi a zira ta ƙofar allura ya shiga? To Allah ya ce in kaga an buɗe musu ƙofa an wuce da ransu zuwa sama, to sai inda a ce zai yiwu a ainihin wato saka raƙumi ta ƙofar allura ya wuce, to sannan ne zai yiwu a buɗe musu. To ma'anar maganar shine tunda ba zai yiwu a sa raƙumi ta ƙofar allura ya wuce ba ko, to su ma ba zai yiwu a buɗe musu ƙofa ta sama ta rahama su wuce a wuce da rayukansu ba. Ina fata an fahimci magana. Wala yadkhuluna aljannata ko jazakumullahu khairan. Innal ladhina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha ko la tufattahu lahum abwabus samai wala yadkhuluna aljannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Jazakumullahu khairan. Lalle waɗanda suka yi girman kai gabarin ayoyinmu suka kuma ƙaryata ayoyinmu, to bai yiwuwa a buɗe musu ƙofar sama su shiga su samu rahamar Allah har sai inda zai yiwu a buɗe a ba'ana a saka raƙumi ta ƙofar allura sannan ya wuce. Kai, Allah ya iya misali ma. Ba na tunda ka yadda haka ba za ta yiwu ba, to ka yadda su ma ba za a buɗe musu ƙofa su shiga ba. Ba za a buɗe musu ƙofar sama su shiga su samu rahama ba. Ina fata an gane. To shine la tufattahu lahum abwabus sama'i wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyam. Suratul A'raf aya ta 40. Fa yaqulu Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ce uktubu kitabahu fi sijjin. A wata ruwaya uktubu kitaba abdi fi sijjin. To ku dura ku lura ku gani. A can ɓangaren mumini sai aka ce uktubu kitaba abdi fi illiyi, sai Allah ya ce kitaba abdi. Annabi ya ce Allah ya ce kitaba abdi, saboda da gaske din shi bawan Allah ne, ya bauta wa Allah, yayi abin da ya kamata. Amma a nan da aka zo kansa sai aka ce uktubu kitabahu, ba a ce ku rubuta sunan bawana ba, aka ce ku rubuta sunan shi, saboda bai cancanci a kirahiwa ba bawan Allah ba, saboda bai yi bautar Allah ba, ya bijire wa Allah, ya kangare wa Allah, ya kafirce wa Allah. Da haka sai aka ce uktubu kitabahu, ku rubuta sunan shi. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan al'amura. Fi sijjin, a cikin sijjin, yasa a can ya ce wa ma adraka ma sijjin, ya ce kitabun marqum, wailun yawma idhin lil mukaththibina. Wa ma adraka ma sijjin. Allah ya ce waye sanar da kai menene sijjin? Sai ya ce kitabun marqum. Shi ma lissafi ne da aka yi numbering aka saka sunayen kafirai. Sai Allah ya ce wailun yawma idhin lil mukaththibina, lalle bone da masifa da bala'i ya tabbata ga kafirai. Ina fata an gane. To wannan shine, an gane ko? To shine yake cewa a fa yaqulu uktubu kitaba abdi fi sijjin fil ardi sufla, a can ƙasa ta ɗaya. Na fata an fahimta. Kaga shi bawa mumini a can sama ta bakwai za a rubuta, amma shi kuma kafiri a ina za a rubuta? Can ƙasa ta ɗaya. Na fata an fahimta. Fa yutrahu, sai a jefo ruhuhu rayinsa daga can sama za a wullota farhan, irin wani jifa. Thumma qara'a, Allah madaukakin sarki Sai ya faɗa, annabi sai ya karanta a wannan gabar cewa ga ma'anar abin a cikin Alkur'ani a cikin Suratul Hajj aya ta 101, abin 31. Allah madaukakin sarki ya ce, wa man yushrik billahi, wanda yayi wa Allah shirka, fa ka'annama kharra minas sama, to kwatankwacin sa kwatankwacin mutumin da ya rufto daga saman bakwai ne, ya rufto daga can sama ta ɗaya ko ta bakwai. Fatakhtafuhu at-tayr, yana cikin tahowa kafin ya iso ƙasa sai kuma aka samu wata tsuntsuwa sai ta cafkiran ta sake wulli da shi wani guri, aw Tahawi bihi rihu fi makanin sahih, ko kuma iska ta ainihin wato yi wa tangaririya da shi ta je ta jefar da shi a wani wulakantaccen waje. Na fata an fahimta. To shine Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan, annabi ya fassara ma'anar abin da zai faru. Ma'ana lokacin da aka tura aka aika da ran kafiri sama, in an je sai a kwankwasa ƙofa, mala'iku na azaba sai su kwankwasa ƙofar sama cewa a buɗe za mu wuce da wani rai. Sai mala'iku su leƙo su ce ba a ba mu izini mu buɗe wa irin wannan rayin ƙofar sama ba. Shine aka faɗi waccan aya ta cikin Suratul A'raf, nal ladhina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi samil khiyat, cewa ba za a buɗe musu ba, ba za su shiga ba, ba za a yi musu rahama ba. To ya za a yi tunda babu damar buɗewa su shiga? Allah ya ce, manzo Allah ya ce sai a jefo rayin ƙasa. Ina fata an fahimci magana. To yaya rayin an jefo ta me zai faru? Ina fata an fahimta. To shine Allah madaukakin sarki ya sake faɗa mana cewa lalle waɗanda suka yi shirka ga Allah, faka annama kharra minas sama, kwatankwacin su kwatankwacin wanda aka jefo rayinsa ne daga sama, fataqtafuhu at-tayru, sai tsuntsu ta wafciran, aw tahwi bihi rihu, ko kuma iska ta watangaririya da ran ta je ta jefar da hifi makanin sahiqin, a wani guri wanda yake mara albarka, wani guri na wulakanci. Ma'ana dai kawai a nan shine bayan an jefo ran daga sama, to sai ta wuce can cikin gangan jikinsa sai a saka masa. Shi kuma mumini bayan an buɗe ƙofa ransa ya wuce, Allah ya ce a rubuta sunansa a cikin illiyin, sai a sako da ran cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, sai a je a saka masa a cikin gangan jikinsa, sai ya buɗe idanunsa ya farka ya tashi, mala'iku sai masa barka da zuwa, su mar tambayoyi ya ba da amsa, sannan a ce masa to ɗan kwanta kaɗan kafin kiyama ta tashi, har ma ya ce ya Allah tunda abin akwai daɗi to a tahi kiyamar ma mu je mu samu daɗin da ya fi nan na cikin kabari. Ina fata kun gane magana, ana fahimtar karatun aiko. To wannan shine bambancin kafiri, munafiki da kuma mumini salihi musulmi. Allah ka sa mu cikin sahun salihai. To shine yake cewa fa yaqulu Allahu azza wa jal fa tu'adu ruhuhu fi jasadihi, sai a dawo da ran shi a cikin gangan jikinsa, wa ya'tihi malakani. To tunda an dawo da ran yanzu an tashe shi, to sai mala'iku guda biyu sai su zo, fa yajlisanihi, sai su zaunar da shi, fa yaqulani lahu, sai su ce masa man rabbuka, waye Ubangijinka? Fa yaqulu ha ha la adri, sai ce ha ha ban sani ba. Ma'ana dai yayi ihu, annabi ya kwatanta ihun ne, ba wai ha ha din zai ce ba, ihu zai yi, yayi kakaji, yayi kuka. To amma annabi sai kwatanta da wannan ha ha din domin a gane menene wannan kafiri zai faɗa. Ina fata an gane. Sai ce la adri, ban sani ba. Fa yaqulani lahu, sai su sake ce masa ma dinuka, menene addininka? Fa yaqulu, sai ya ce ha ha la adri, wayyo Allah, wayyo Allah, ban sani ba. To don Allah jama'a, wannan asara ta kai asara, mutum ya je kabari a tambaye shi waye Ubangijinka, yayi ihu ya ce bai san waye ubangijinsa ba. Akwai asarar ta kai wannan? Kuma mu dan mu gane wato wannan kalmar fa za a faɗawa wanda wala Allah ya jima a duniyar nan yana cewa ubangijinsa shine Allah. Yasa Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah kuma thumma maza thumma istaqamu.
Inda iya rabbuna Allahu ta wadatar, Allah ba zai kawo su mastaqamu ba. Amma da ya zama ko ka ce rabbi Allahu ko kun ce rabbuna Allahu hatta staqimu, sai kun tsaya akan rabbuna Allahu, kun yi aikin rabbuna Allahu, kun yi aqidar rabbuna Allahu, kun yi tauhidin rabbuna Allahu, kun yi sallar rabbuna Allahu, kun yi gaskiyar rabbuna Allahu, kun kauce wa ƙaryar da rabbuna Allahu ta hana. Na fata an gani. To sannan ne in ka je ka ce rabbi, aka tambaye kamar rabbuka, ka iya cewa fa rabbuna Allahu. Yasa da Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah, waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, sai ce thummastaqamu, bayan da suka faɗa da bakinsu kuma sannan sai suka dawwama, suka doge, suka jajirce, suka tsaya, suka kafe akan haka. Ta hanyar me? Ta hanyar yin aikin da rabbuna Allahun ya ce ayi, ta hanyar aqidar da rabbuna Allahu ya ce aqidance, ta hanyar gaskiyar da rabbuna Allahu ya ce su yi gaskiya, ta hanyar watsar da ƙarya da munafurci da rabbuna Allahu ya ce su watsar da ƙarya da munafurci. Amma wallahi da zaka kwan dubu kana cewa rabbuna Allahu, rabbuna Allahu, rabbi Allahu, rabbi Allahu, amma duk aikinka kuma ya saba da abin da rabbuna Allahu tace ayi, na rantse da Allah idan mutum ya je lahira Allah ba zai saurare shi ba. Kuma ko an tambaye ka man rabbuka ba za ka iya ba da amsa ba. Jama'a kuna fahimta na da kyau ko? To shi yasa sai ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ika. To kun ji ku, mala'iku za su dinga sassauka akan irin waɗannan mutanen. Allah ta khafu, suna cewa kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna, muna muku albishir da aljannan nan da aka yi muku alkawari, wanda in aka ce in kuka yi aiki irin wannan za ku samu, to lalle yau lokacin samun ta ya zo. Jama'a kuna fahimta? Da Allah wannan ayar ba ta yi kama da maganar da muka yi akan muminin nan satin da ya wuce ba, cewa idan suka tambaye shi man rabbuka, zai ce rabbi Allah. Ma dinuka? Dini al-islam. Ma za ta ƙulu fi hazar rajul alladhi bu'itha fikum, me za ka ce game da wannan mutumin da aka aiko muku? Eh, ya ce Muhammadun, a ce na'am, ya ce huwa rasulullah, manzan Allah ne. Aka ce to da ya zo da ya zama manzan Allah fa ya kuka yi? Amanna bihi, sai muka yi imani. Sai a sake ce masa to ma ilmuka, wannan ilimi kai, geography ko kuma engineering? Yes, ba da ne mutane suke tunƙaho ba yanzu, har ma ana ganin wanda baya wannan layin kamar bai da ilimi, kamar ma ba a lissafi da shi a cikin mutane. Ina fata an fahimta. To akwai ranar da za ka je a tambaye ka menene ilimin naka. In aka tambaya ma ilmuka, meye iliminka, idan Allah ka ce wa Allah na karanta geography, kaga yadda za ku kare da shi. Ko kuma ka ce wa Allah na karanta engineering, kaga yadda za ku kare da Ubangiji. Ina fata an fahimci magana. Ma'ana ma ilmuka, meye ilimin da kai, sai ka ce qara'atul qur'ana wa amantu bihi wa saddaqtu. Na karanta qur'ani, na yi imani da shi kuma na gaskata shi. Na rantse da Allah, duk wanda ya bawa Allah aka san wannan amsar wuta zai tafi. Kada Allah ya jarrabe mu da irin aka san wannan amsa ya Allah. To kuma sannan me zai sa ka iya bawa Allah wannan amsar? To sai ka yi aiki a aikata kuma. Ko ba haka ba ne? Kamar yadda idan ka shiga aji in baka yi karatu ba za ka iya ba da amsar jarabawa? Sai ka yi karatu a gida, sannan idan ka shiga aji aka tambaye ka what is noun, menene noun? Far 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 sai ka rubuta ma'anan noun ko? Menene pronoun? Sai ka rubuta. Menene objective? Sai ka rubuta. Menene wane ne? Duk sai ka rubuta. Saboda me? Saboda ka karanta shekaran jiya waccar a ina? A gida. To don haka yanzu ma aka tambaye ka meye iliminka, wannan ilimi kai, sai ka ce na karanta Qur'ani, na yi aiki da shi kuma na gaskata shi. Ya za ka yi ka ba da wannan amsar? Sai ka yi karatun shekaran jiya da shekaran jiya waccar ko? To sannan sai ka ba da wannan amsar. To shi yasa muke cewa Nasihar da malamanmu suke cewa duk inda ta aka shiga aka fita, ka samu lokaci ka dinga karatun Qur'ani, ka samu lokaci ka dinga karatun hadisi, ka samu lokaci ka dinga karatun addini, komai kankanta, to irin wannan ranar shine lokacin da zai yi mutum amfani. Amma wallahi akwai yanayin da ba zai maka amfani ba, na rantse da Allah. Kai jama'a, tun kafin ka je lahira, a nan duniya akwai rukukin da zaka shiga, zaka ga babu wani abin da zaka nemi agaji a kansa in ba abin da ka karanta ko ka haddace ba. Haka ne ko ba haka ba? A nan ne zaka nemi agajin Allah, ka karanta wannan abin ka ce Allah fa na shiga wani hali, a taimake ni. Amma idan baka yi amfani da damar ka wajen karanta wannan abun ba da neman taimakon Allah ba, to Allah zai zuba ma ido ne ko ba za ka yi nasara ba inda za ka je ka. Saboda haka wannan shine abin da malamai suke nuna mana, sai a dawo da ran wannan mutum a masa waɗannan tambayoyi. To kaga in bai sani ba, bai karanta ba, kuma bai san me zai ba da amsa ba, to kaga ai musiba ta same shi, kamar yadda mawaƙi yake faɗa, fa in kunta la tadri fa tilka musibatu, wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. Fa in kunta la tadri, in baka san abin da Allah madaukakin sarki ya ce ka sani ba, fa tilka musibatun, wannan musiba ce. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Wa in kunta tadri, in kuma ka san abin amma baka yi aiki ba, fal musibatu a'zamu, to musibar hakan kuma tafi bala'i. Jama'a haka ne ko ba haka ba? In baka sani ba musiba, in ka sani baka yi aiki da hi ba musibar ta fi girma. To shi yasa sai mu haɗa tsakanin biyu, mu yi ƙoƙari mu ilmantu ilimin addini, ko mu yi ƙoƙari mu imani da abin da Allah Maɗaukakin sarki ce mu imani da shi. To wannan shi yake nuna cewa mu cikakkun musulmi ne. Allah Maɗaukakin sarki ka tabbatar da mu akan digadigan mu na musulunci. Fa yaqulu, sai ya ce ban sani ba. Fa yaqulani da ya su ƙara ce masa, ma hazar rajulul ladhi bu'itha fikum, me zaka ce game da wannan mutumin da aka turo muku? Fa yaqulu, sai ya ce ha ha la adri, ban sani ba. Yanzu jama'a ko kun san duk gaba ɗaya hadisi na irin su masussuka ba su yarda da shi ba? Ba su yarda ba. Masussuka bai yarda akwai kwanciyar kabari ba ma. Duk ayoyi da hadisan da suka yi magana akan kwanciyar kabari, masussuka bai yarda da shi ba. Bai yarda da shi ba, gani yake yi yadda aqidar kafirai take, wa ma yuhlikuna illa dahar in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahaya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, rayuwar duniya ce kawai. Amma fa ya manta da ayar da take cewa thumma amatahu fa aqbarahu, sannan mutum a kashe shi sai a kwantar da shi a cikin kabari. To sun yadda cewa za mutum zai mutu tabbatin da Allah ya ce, to ita mutuwa kar ma kai iman da ita mana. Wallahi kar ka yadda ana mutuwa. Za ta zo kan babanka ko mamarka ko ɗanka ko yayanka ko babbanka, wata ran kuma in aka yi wani katari kai ma ta zo kanka. Haka ne ko ba haka ba? To sun yadda za a mutu, kuma sun yadda za a sa mutum a kabari. Amma waɗannan tambayoyin da Allah Maɗaukakin sarki manzan Allah ba mu labari cewa za a yi wa mutum, ba su yadda ba. Me dalili? Suka ce ai gashi nan waɗannan maganganun duka ba su zo a Qur'ani ba, a hadisin manzan Allah suka zo. To amma kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya faɗa mana game da Fir'auna, ko cewa adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, ku shigar da ali fir'auna a cikin mafi tsananin azaba, Suratu Ghafir in ban manta ba. Sai Allah ya ce annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya, wuta ce wanda za a dinga bujurowa da fir'auna safiya da menene da marece da hi da alayensa gaba ɗaya. Kaga kenan a gurin Allah tun daga lokacin da Fir'auna da Hamana da Karuna suka zazzago a cikin ƙasa har zuwa yau ana musu azaba ko ba a musu azaba? Ana musu, dan Allah ya ce safiya da maraice, yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Inda zai ƙara tabbatar maka da haka shine gaban ayar, sai Allah ya ƙara cewa wa yawma taqumu sa'atu, in kuma kiyama ta tashi, ma'ana wannan a rayuwar kabari, a rayuwar barzahu kenan ko a rayuwar kabari da barzahu ana musu azaba. To in kiyama ta tashi kuma adkhilu ala fir'auna ashadda al'azabi, ku shigar da alayen fir'auna cikin mafi tsananin azaba wacce tafi wacce suka bari.
Dan Allah duk wannan maganar mutum ya ce wai shi bai yadda akwai azabar kabari ba. To sai ka rasa wannan irin kalar Qur'ani suke karantawa. Ya jahilci Qur'anin ne. Wannan irin kalar Qur'ani suke karanta, namun ne da aka saukarwa Annabi Muhammadu ko kuma nasu? To wannan shine abin da zai baka mamaki ya baka takeici. Yanzu kuna ga wani fasto nan ana ta yada shi a media, yana ta jawo ayoyin Alqur'ani, yana cewa Annabi Muhammadu bai rubuta Qur'ani ba. Don mun ba mu ce ai Annabi ya rubuta Qur'ani ba, amma dai an saukar masa da Alqur'ani, ko ba haka bane? Yawwa, ayoyin da suka nuna an saukar masa da Qur'ani ga sunan kata-kata a cikin Alqur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi. An saukar ma da ambato, ma ma'ana adh-dhikr Alqur'an, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Inda a ce annabi bai buƙatar yin bayani, Allah zai ce yayi bayani? Dan Allah jama'a, maganar Allah daban, bayanin manzan Allah daban, ko kuma a'a maganar Allah ita ce bayanin manzan Allah, bayanin manzan Allah ita ce maganar Allah. Maganar manzan Allah daban, maganar Allah daban. Idan Allah ya faɗa sai annabi yayi bayanin me ake nufi da wannan abu. Da haka muka san yadda ake sallah, da haka muka san yadda ake azumi. Amma dukkanin waɗannan ibadojin ai sun zo ne da magana a dunkula a Qur'ani. Ba a yi fashin baki na ga yadda za a yi azumin, ga kaza ga kaza ga kaza ba. Dan Allah yanzu shi masussuka da Allah madaukakin sarki yake magana a suratul Baqara dangane da shan ruwa ko kuma yin suhur, cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana ga muku gare ku daga bakin zare, ko sannan ku cika azumin ku zuwa dare, ma'ana lokacin da rana ta faɗi. To shikenan, yanzu masussuka menene farin zare da bakin zare? Idan ka ce alfijir ake nufi, sai mu ce sai ka kawo mana aya da ta nuna alfijir ake nufi, domin dai Allah farin zare yace da bakin zare. Shin alfijir ne zare ko kuma zare ne zare? Na fata kuna fahimtar magana. To banda wannan amsar idan ya bayar, sai kuma ya ba mu amsar waɗanda su kuma babu ma alfijir ɗin a yankinsu. Ai akwai ƙasashen da babu ma wannan alfijir ɗin, ba daren ma gaba ɗaya, kirdado suke yi. Ko shin masussuka akwai azumi akan waɗannan mutanen ko babu? Musulmi ne dai, akwai azumi akan su ko babu? Akwai. Ita ce amsa, dan musulmi ne, baka yi saka hana su azumi ba. To ya za su yi azumin su kuma? Wani lokaci ne shan ruwansu, wani lokaci ne suhur ɗinsu? Ya kawo mu amsa, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ina fata ana fahimtar magana. Kun ga yanzu wannan faston da ya tashi wai sai yake magana akan cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan ka bi tafarkin Annabi Ibrahima hanifan, ko ba haka ba? Wa ma kana minal mushrikina. Ka bi tafarkin Annabi Ibrahim miƙaƙƙe, Annabi Ibrahim ba mushriki bane. Dan haka sai ya ce ai Annabi Ibrahim ma Kirista ne, domin Bible ya bi, dan haka manzon Allah ma Bible zai bi. Haka ya faɗa ga hinan a bidiyon. To sai muka ce ga aya kuma da Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushriki. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim baba yahude bane, wala nasraniyan baba nasari bane. Kai fasto ƙarya kake, billahi allazi la ilaha illa huwa. To kamar ka tambayi Allah, to tunda Annabi Ibrahim baba yahude bane kuma baba nasare bane, to waye? Sai Allah ya ce walakin kana hanifan musliman. To yanzu tunda Allah ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikina, kai Annabi Muhammadu mun maka wahayi ka ba tafarkin Annabi Ibrahim miƙaƙƙe, dan Annabi Ibrahim ba mushriki bane.
To kai fasto ka ce Allah ya ce Annabi Ibrahim abin nan Annabi Muhammad ya bi manzan Allah domin Annabi Ibrahim abin nan Annabi Muhammad ya bi Annabi Ibrahim domin Annabi Ibrahim ba musulmi ba ne, Kirista ne. To sai kuma ga aya ta zo ta ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Wallahi baka ba mu wannan amsar ba. Ina fata an fahimci magana. Ba zai iya bayarwa ba. To da irin wannan ne in ba kwa karatu sai su ruɗa muku addini, su ruɗa muku a coci fa da malin malin babban riga yake ja waɗannan ayoyi. Yana cewa ai manzon Allah bai san Qur'ani ba, dan haka shi ma kansa annabin mabiyi ne. Eh? Yana ta yi kuma masussuka ya koya musu wannan. Duk masussuka ya koya musu waɗannan iskanci.
Suna da fata ga turawa sai duk wanda suke zauna da su musulmai suke komawa daga kin hadisai suke komawa Qur'ani gaba daga Qur'aniyun suke komawa
Ƙwarai da gaske suke komawa, ba sa ma kiristocin ma ba sa son ƙur'anin ma, su daina ma bin ƙur'anin gaba ɗaya.
sai su koma Kirista gaba.
To shi yasa wannan masussukan da kuke gani akwai ajanda mai ƙarfi game da shi. Yasa muka ce mu ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a. Fitintunan da ake tunkara ƙasar nan da su wallahi suna da yawa jama'a. Yanzu kun ga a jere a jere a cikin abin da bai gaza wata ɗaya ba ko sati kaɗan, fitintunu aƙalla yanzu guda 5 an tunkari Najeriya da ita. Na farko dai fitinar Donald Trump, bala'in Donald Trump da maganganunsa da ƙarerayinsa. Na biyu fitinar Wicked, ba Wike ba, Wicked na Abuja, wanda tun zuwan wannan mutumin in ba ku manta ba, farko-farkon hawan Wike na yi wata huɗuba a kansa a masallacin Ahajas, har na tura mar da saƙo na ce to ba Wike ba ne kai ko Wicked ne kai, wallahi ka yi a hankali da ƙasar nan. Saboda yanzu Wike manya-manyan ajandu ya sa Abuja. Ajanda ta farko shine korar ƙananan masana'antu da yaranmu suke yi a Abuja. Ana ta fafarar bayan Allah matasa masu ƙoƙari, ana ta fafarar su, ana rugurguza su, ana ɓata al'amarin kasuwancinsu. Abu na farko. Abu na biyu da Wike sa a gaba shine ƙoƙarin fafarar Fulani. Fulani masu kiwo, wanda ya cutar da Fulani masu kiwo wanda suke surrounding ɗin Abuja. Kun san Abuja tana da yabanya, jejin da ke gefenta yana da kayan abubuwa na abun nan. Na abun nan. Yayi wannan abun, yayi iskanci ba kaɗan ba. Abu na uku, ƙoƙarin daƙile da kuma rusa da ƙwace filaye na manya-manyan mutanen arewa da masu kuɗinsu da 'yan siyasarsu da kuma manyansu. Wannan shine manyan ajandun Wike a Abuja. Waɗannan guda uku ka je ka yi bincike. Mu mun yi ta masa raddi tun a baya, ba wai yau muka fara wa Wike raddi ba, tun bai wuce wata 4 zuwa wata 5 da hawansa ministan Abuja ba, muka gane ina ya dosa. Korai yaranmu da daƙile guraren masana'antu da suke ƙanana ƙanana, inda suke shushaina, inda suke kaza, inda suke kaza, inda suke kaza. Fulani masu ainihin wato menene kiwo a surrounding ɗin Abuja da hanansu. Ƙoƙarin ƙwace filaye da kuma gidaje da mallakin manyan arewa musulmi da 'yan siyasarsu da manyan masu kuɗinsu da kamfanoninsu. To da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi kama Wike, sai Allah ya turo wani ƙaramin soja, bai wuce ɗa a cikinsa ba, ya masa wulaƙancin da duk duniya sanda ta shaida, kuma ya gagara ɗaukar mataki a kan shi. To shi dama musulunci haka ne, za ka jima kana musulunci cin kashi da shegantaka, amma daga ƙarshe wallahi sai Allah ya maganinka. Saboda haka wannan yana daga cikin manyan fitinar da ta tunkari arewa, fitinar Wike. Fitina ta uku shine fitinar masussuka. Tana ci kamar wutar jeji. Fitinar Donald Trump, fitinar Wike, fitinar masussuka. Fitina ta huɗu wanda dama ana cikin ta shine fitinar Boko Haram da kidnappers, wanda a cikin kwanakin nan sun tsaurara kai hare-hare da kuma kashe bayan Allah. Ku duba dai bai wuce kwana ɗaya ba ko biyu, Wani janar ɗin ɗansa abin nan sojoji suka yi mar kisan wulaƙanci. Aka harbe shi, brigadier janar ne ko? Aka harbe shi, aka harbe shi, a kayi suka harbe shi, kuma suka yi bidiyon suka sake wa duniya. Dan Allah in tambaye ku, billahi alaikum, yanzu matar wannan bawan Allah wannan irin gani za ta yi? Matar shi, ƴaƴan da ya haifa wani irin kallo za su yi? Iyayensa mazansu da matansu wani irin bidiyo za su kalla? Ka san irin wannan abun kullum ina faɗa muku, idan baka kwatanta abin da kanka, wallahi ba za ka gane zafin abin ba, ba za ka taɓa gane zafin abin ba. Yanzu ka ƙaddara cewa babanka aka yi wa wannan, sai aka sake bidiyon a duniya, babanka da ya haife ka. Don Allah meye ne ba za ka yi ba? Shi yasa ina ga wani Abdullahi yake cewa sai ka zama dan ta'adda kai ma. Kuma wallahi akwai waɗanda irin wannan bala'in ne, frustration yake sa suke zama haka, kuma sai a zo ana ganin laifin su bayan irin wulakancin da aka yi musu. Wannan magana ta sa na tuna da wata magana da muka yi da wani sanata daga cikin sanatocin yankin Sokoto, ina jin yana wakiltar Sokoto East, ita ce Sokoto ta gabar ko? A Sanata Ibrahim Lamido. Muna magana da shi, yace malam kuna ƙoƙari akan maganar sulhu, Allah ya saka muku da alheri. Yace amma ni to me irina da kuma irin waɗanda suke rayuwa a inda muka rayu da inda muke inke wakilta Sokoto ta gabar, yace na rantse da Allah duk wanda ya kawo mana maganar sulhu idan ba Allah ne yake yi ba sai mun yi bala'i da shi. Nace ranka ya daɗe, me yasa? Yace malam wallahi wallahi akwai wulakancin da aka yi wa mutanenmu wanda idan ba rama irin kalar wulakancin suka yi ba, ba za su taɓa samun zaman lafiya da kwanciyar hankali ba. Yace an ci mutuncin bayin Allah fiye da yadda kake tsammani malam. Yace ni dinan da kake gani mutum ne mai ƙoƙari, Sanata Ibrahim Lamido. Yace na rantse da Allah babu watan duniya da bana kashe abin da bai gaza miliyan 200 ba akan harkar tsaro a yankina. Sama da miliyan 200. Motocin su biliyan JTF, mayinsu na za su yi gajeji, makamai da abubuwan da ake ba su na abin ɗin iyalansu. Ya ce wallahi ina kashe sama da naira miliyan 200 wajen yadda za a samu ai abin da abin. Ya ce miliyan 200 na malam ka kaddara inda a ce babu matsalar tsaro a yankinmu, wannan irin aikin ci gaba ne ba za a yi wa mutane, ba za a yi wa mutanen yankin da wannan kuɗin ba. Kuma haka ne ko ba haka bane jama'a? Haka ne. Amma ana ji ana gani haka kuɗin suke tafiya ba yadda aka iya. Yace duk da muna taimakawa marayu da gajiyayyu da wanda aka kashe iyayensu da matan da aka kashe mazajensu, muna ba su jari, muna taimaka musu da 'yan abubuwa waɗanda suke gasu ga kamar su, amma ai a zauna lafiya ko ba mu ba su kwandala ba ya fi musu alheri sama da wannan abin da muke musu. To malam haka fa ƙasar take ta tangal-tangal. Saboda haka waɗannan fitintunun guda huɗu, na biyar shine fitinar addini wanda in zai tafi masifa. Duka loda ta alayin su masussuka da su ɗan gungu da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu waɗanda suka dage sai sun hana ahlus sunna faɗin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ku duba ku ga ta inda zaka gane akwai fitinar ana so da ƙarfi da yaji sai an lalata addinin musulunci a ƙasar nan. Kuma wa ya aballahu illa an yatimma nurahu. Yanzu ku lura, gwamnan Katsina Allah ya saka masa da alkhairi, Umar Dikko Radda, ya fitar da sanarwa ɗazu na ga BBC sun ɗora cewa lalle masu suka ya je shi fadar gwamnan Katsina ko kuma sarkin Katsina a zauna da hi da hi da malamai ya kare kansa daga wannan aƙida. Shi ma za a yi mata Audu Dabberi ai. Kuma muna nan muna jiran mai hankaka da mai raƙumi. Yawwa, alam nuhlikil awwalina thumma nutbi'uhum al-akhirina kadhalika naf'alu bil mujrimina. Da mai hankaka da mai raƙumi muna nan muna jira. To masussuka an gayyace shi, amma kafin ka je kwabo he ɗazu Baba Ibrahim yake tura min sai ga Amnesty International ta fitar da sanarwa cewa bata yadda ba a hana masussuka faɗin albarkacin bakin shi. Amnesty International, wai Amnesty International bata san bawa addini kariya ba sanda aka gayyaci masussuka sannan ne za ta yi magana.
Yasa ran Juma'a kowa ya zo da hirinsa, ina da huɗuba in Allah da bakarariya. Kuma daga ƙarshen huɗubar za mu yi tofin alatsi ne ga duk wanda yake taimakawa wajen bawa matsiyata da 'yan iska da masu son rusa addini goyon baya, sai mun yi addu'ar Allah ya tsine mishi albarka ya wargaza shi kowane ne wallahi. Dole sai an yi flashing, dole sai an yi please call me tukunna. Lallai ilalla ana nan an sa addinin musulunci a gaba a ƙasar nan. Na rantse da Allah ba za mu bari ba kuma ba za mu zuba ido ba. To waɗannan fitintunun guda biyar, ka je ka gama nazarinka duk gaba ɗaya fitinar ƙasar nan yanzu a cikin fitina guda biyar ɗin da take kewayawa. Fitinar ƙasar nan gaba ɗaya a kansu take kewayawa. To dole sai mun dage. Wannan addu'a da baban Maryam ya kawo tunda ta tabbata a cikin Hisnul Muslim, jama'a ku je ku haddace ta, duk wani mugu ku sa sunansa a ciki, duk wani ɗan iska ku sa sunansa a ciki, duk wani munafiki wanda tunda na rantse muku da Allah, na farko dai mutanenmu har yanzu ba sa iya ba mu kariya game da addininmu da rayuwarmu da al'ummarmu. Kuna gani dai yanzu ga hinan a majalisa sun gagara fito da koda motion ne da zai bakin ɗin addinin musulunci. Suna gani ana so sai an daƙile mu, sai an karya mu, sai an rugurguza mu. Su zo da wani ƙuduri da zai ba da dama cewa kada wani ya zo da abin da ba a san shi ba addinin musulunci tun daga iyaye da kakannu. Ina ma'anar wannan? Tun da muka tashi iyayenmu da kakanninmu ba mu san ana ƙaryata hadisan manzon Allah ba, ko ba haka ba ne? Duka iyaye da kakannu, kowa da ƴan ɗariƙa da ƴan izala da koma wane ne, har ƴan shi'a suna da hadisai ko ba su da shi? Su ma masu ƙaryatawar asalinsu ba wannan aƙidar tattare da su, da iyayensu da kakannin sun tashi akan aƙidar cewa Ƙur'ani da hadisin Annabi Muhammadu, Ƙur'ani da sunna, haka aka tashi kowa haka ya sani. To a kawo motion mana cewa duk abin da ba a san shi ba a shekara 30, 40, 50 da ta wuce, duk wanda ya zo da shi kuma ya kagara kara kansa a cikin Ƙur'ani da sunna, to lallai lallai gwamnati ko hukuma za ta kama shi kuma za ta hukunta shi. Yanzu ga Mai Tatsine, Marwa Mai Tatsine, ku je ku bi tarihi shi. Yanzu duk yadda za ka yi ka sa Masussuka ya tsine wa Mai Tatsine, Marwa Mai Tatsine ba zai iya tsine mishi ba. Amma mu tsinanne ne a gurinmu, aka dai ko ba haka ba? Saboda duk wannan aƙidar shine farkon wanda ya fara bazota. To wannan yana daga cikin halin da yau addini da aƙida da tauhidinmu ya shiga ciki, kuma labudda sai mun tsaya da gaske sannan mu samu abun nan. Saboda haka gwamnan Katsina, muna ma addu'a wannan mataki da ka ɗauka na cewa Masussuka ya zo ya zauna gaban malamai a tattauna da shi. Kuma bari ku jin gaya muku, yana daga cikin sirrin da yasa zuwa na Katsina babu wata majalisi da muka yi, ga su Malam Aminu nan da sauran wanda muka je tare da su, ba wani majalisi da muka yi, kusan majalisi guda 6 zuwa 7 na yi a Katsina. Babu wani majalisi da ne wanda ban sakawa gwamnan Katsina albarka ne masa addu'a ba, saboda na samu wani liket cewa yana shirye-shiryen gurfanar da Masussuka. Wallahi bari ku sani, kaga hatta addinin nan wani lokacin sai mun sa 'yar siyasa siyasa a ciki, saboda su ma suna sa siyasa domin su daƙile mana sunna, su daƙile mana alƙur'ani. To mu ma sai mun yi wasu hikimomi da dabarbaru domin mu nuna muna tare da wanda duk yake ƙoƙarin ya daƙile waɗanda suke so su daƙile sunnar Annabi Muhammadu. Aƙalla su ji cewa ko da addu'a kuna musu, haka ne ko ba haka ba? Wannan zai ƙarfafa su ya ce to tunda malaman nan suna tare da mu suna ƙarfafa mu da addu'a, to mu ko sai mun ɗauki mataki akan duk wanda baya kan tafarkin waɗannan malaman na sunnar manzon Allah. Dole sai mun sa irin waɗannan abubuwan. So da na samu wannan liket ɗin, na ce to bari mu ci gaba da su burbuɗa mara addu'a. Da Allah yanzu addu'ar da muka yi masa ta yi tasiri ko bata yi ba? Ta yi tasiri. Cewa Allah ya karfafe shi akan manufofinsa mai kyau da ya sa a gaba, ta yi tasiri ko bata yi tasiri ba? To gwamnan Katsina muna nan muna ƙara ma addu'a. Wannan matakin da ka ɗauka Allah ya karfafe ka.
Lalle kafirai za su yaƙi da kai, munafukan ƙasan nan da na wajen ƙasan nan za su yaƙe ka akan wannan, amma muna ma addu'a Allah baka ikon jajircewa. Yadda Allah ya bawa lokacin Ganduje ya bahi jajircewa aka ɗaura Audu Jabberi, ko haka Allah ya bada nasara lokacin Abba Kabir Yusuf ya tsaya domin ganin cewa an bawa sunna kariya akan ishin Malam Lawal Triumph. To kai ma gwamnan Katsina Umar Dikko Radda, muna ma addu'a Allah ya baka jajircewa da kafewa wajen ai maganin masu zagin hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a jihar Katsina da kuma Najeriya gaba ɗaya. Sannan a wannan munasabar muna kira ga shugaban ƙasa da wanda suke tare da shi. Ku sani daga cikin dalilan da yasa muka zaɓe ku kuma muka ce a zaɓe ku shine kare addinin musulunci. Wannan shine babban dalilin da yasa muka sa a yi ku. To wannan matsala ta wannan munafikin, ko wannan munafikin Masussuka, ga gwamnan jihar Katsina zai ɗau mataki a kansa. Muna roƙonka shugaban ƙasa a matsayinka na musulmi da Kashim Shettima mataimakinka musulmai, ba abin da za ku ba mu ku burge mu a duniya sama da ku tsaya ku kare mana wannan addinin a gwamnatinku. Haka ne ko ba haka ba? Duk abin da za ku yi mana wallahi ba zai burge mu ba idan ba ku tsaya kuka kare wannan Qur'anin da wannan sunnar da gwamnatin da Allah ya ba ku ba. Muna addu'a Allah ya karfafi shugaban ƙasa ya tsaya ya taimaka wa gwamnan Katsina Umar Dikko Radda wajen daƙile masifar Masussuka. Subhanahu wata'ala ya sa in ba mai shiryuwa ba ne shi Masussuka, Allah ya sussuka shi a wutar jahannama. Sannan muna addu'a har ilau ga duk wanda yake da zuciya ne ya taimaki wannan da'awa ta sunna ya daƙile waɗannan munafukai, Allah ya taimake shi. Duk mutumin da yake munafurtar addinin musulunci ta ƙarƙashin ƙasa ko kuma a zahiri ko ya fito ƙarare yake yaƙar addini a ƙasar nan, ya Allah, ko da wannan mutum musulmi ne ko da wannan mutum kafiri ne, idan ba mai tuba ba ne ya dawo zuwa ga tafarkinka, Allah ka wargaza sha'aninsa ko uban wane ne shi ya Allah. Allah ka ɗaiɗaita sha'aninsa ko wane ne shi ya Allah. Allah ka taimaki sunnarka, ka taimaki annabinka, ka taimaki Qur'ani, ka taimaki sunnar annabinka ya Allah. Allah ka tabbatar da mu akan addinin musulunci, ka tabbatar da mu akan wannan aƙida, ka tabbatar da mu akan wannan tafarki, kai maganin waɗanda duk suke ƙoƙarin sai sun kawo mana illa da kuma tasgaro a cikin tafiyar addininka. Allah maɗaukakin sarki ka datar da mu ka sa aljanna ta zama komar mu. Yan uwa, hadisin nan a ya kusa karewa amma da saura. Zan yi ƙarin bayani idan ya je ƙarshe, kuma lokaci ba zai bar mu har mu je ƙarshe kuma mu yi ƙarin bayani ɗin ba. Don haka an nuna min lokaci, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku Allah ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki addinin musulunci da musulmi. Allah ka karya ka rugurguza kuma kafirci da kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ka samu gama da duniya lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.